Wannan shi ake ce ma da desktop. Faɗin nan gurin shi ake ce ma desktop. Wannan su ne ake ce ma icons, icons, icons ko application, duk za ka iya kiransu da su. Haɗuwar misali wannan bidiyon da wannan document ɗin da wannan application ɗin shi ne ake kira da icons. Kuma za ka iya kiran da wajen applications. Za ka iya kiran da wa'annan abubuwan applications, sannan za ka iya kiransu da icons. Sannan kuma da akwai wannan, akwai start menu. Wannan gurin shi ake ce ma start menu, start menu, start menu. Za ku ga duk wasu abubuwa da suke kan kwamfutar ku ga su nan a ciki, ga su nan calendar ne, duk wasu abubuwa ga su nan a ciki, setting, duk wani abu yana cikin wannan start menu ɗin. Sannan kuma akwai quick launcher toolbar, quick launcher toolbar. Wa'annan abubuwan su ne quick launcher toolbar. Wa'annan 'yan apps ɗin da kuke gani a nan ciki su ne quick launcher toolbar. Wasu abubuwa ne ake sawa a ƙasa wanda ake amfani da su yau da gobe domin sauƙaƙe aiki. Da ka zo za ka yi amfani da MS Word ko PowerPoint, da ka shiga za ta buɗe. No need ka dinga neman ta, sai ka shiga nan ka danna ko kuma ka fito ka nemo ta inda take sannan ka shiga. Da ka ajiye ta a nan gurin, za ka dinga amfani da ita ko da yaushe. Sai kuma sunan wannan gurin daga nan zuwa nan wajen, sunan shi taskbar, taskbar. Sunan gurin taskbar, taskbar. Shi ne wurin da ake ajiye quick launcher toolbar, quick launcher toolbar. Wannan kuma faɗin gurin shi ne desktop, desktop. Wannan gurin shi ne system tray, system tray. Ana cewa gurin system tray. Sai kuma nan gurin da akwai wajen agogo, akwai wajen agogo kusa da system tray, gurin agogo da date. Sannan kuma a bidiyon mu ta gaba za ku ga yadda ake ƙarawa wa'annan icons ɗin girma, ake canza musu arranging akan wannan desktop ɗin tamu. Mun gode.